Tausayinsa ya kama ta, ta murgino wajensa. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Sadauki na, sannu." Bai ce komai ba sai sauke numfashi yake. Ta kwantar da kanta ƙirjinsa ta ƙanƙame shi tana jera masa sannu. Ta riƙa jijjiga shi a hankali a hankali kamar wani ƙaramin yaro da ummansa ke son ya yi bacci. Ai kuwa ta yi sa'a baccin ya yi awon gaba da shi. Ta tashi ta shiga wanka cikin farin ciki da jin daɗi da ta rasa dalili. Cikin ranta take cewa gaskiya aure akwai daɗi. A wannan karan ma ta ƙara damƙar manya-manyan na shanunta, sai ta ji kan na ɗan mata zugi kaɗan-kaɗan. A zuciyarta take tambayar kanta to ko dai shan da ya musu ne. Ta basar tare da ƙanƙama jikinta. Har ta ƙarasa wankan tana jin farin ciki. Ta fito ta gan shi har yanzu bacci yake, yayi ɗaiɗai kamar wani wanda ya sha aiki. Eh mana, aiki ya sha, ta faɗa a cikin ranta tana murmushi. Ta je gaban miro tana tsana jikinta da wani ƙaramin tawul. Tana kallon fuskarta ta ga ta ɗan ciko ba kamar sanda ta zo ba. Ta gama tsana ruwan jikinta da tawul ɗin. Ta sa riga t-shirt da wando jeans. Dama ta yi wa kanta alƙawarin kwalliyar farko da za ta yi wa mijinta to waɗannan kayan ne. Tun kafin ta san za ta haɗu da Sani ta yi wannan alƙawarin. Ta tsaya gaban miro tana kallon kanta sosai. Ta juya wai tana so ta ga tudun ɗuwawunta. Jeans ɗin kam ya fito da mazaunanta sosai. Ita kanta sun burge ta don bata taɓa tsammanin tudunsu ya kai haka ba. Ta koma bedroom ta ga har yanzu bacci yake, gashi yamma na shirin yi. Har ta yi yunƙurin za ta tashe shi sai ta tuna da wani marin da yayanta ya taɓa mata akan tashinsa da take idan yana bacci. Momi ta bata haƙuri take gaya mata cewa ba kowane namiji yake son a riƙa tashinsa ba idan yana bacci. Fasa tashin ta ta wuce kicin don ta haɗa musu abinci. Komai an sa a kicin ɗin kuma sai yanzu take ƙarewa kicin ɗin kallo sosai. Ta tsaya tana ta tunanin me za ta haɗa musu a matsayin girkinta na farko wa mijinta. Duk abin da ya zo mata sai ta ce kai a'a, gama garin abinci ne, ina so na yi abu na musamman. Tana nan tsaye dai ta rasa me za ta yi. Ƙarshe dai ta ce bari ta musu tuwon semo, duk da ba shi ta so ta yi ba, amma ta ci burin yin wannan abincin ko da nan gaba. Za ta ƙaddamar masa da abincin a matsayin na musamman. Nan da nan ta fara haɗa kayayyakin girkin har ta ɗora. Miyar agushi ta fara ɗorawa. Tana aikinta tana waƙe-waƙenta. Ango Sani kuwa ashe har ya tashi ya shiga wanka bata sani ba. Bai jima da fitowa ba ya ji ana kiran sallar magariba. Gashi bai yi azahar ba bare la'asar. Ya ɗauki sallaya ya tayar da sallah, dama ya yi alwala. Amarya Habiba ta shigo da zummar lalle sai ta tashe shi yanzu. Sai ta gama ashe har ya tashi yana sallah. Ta yi mamaki yaushe kuma ya tashi har bata sani ba. Ta ga yana sallah cikin natsuwa, abin ya burge ta, ta ji ta ƙara son mijinta. A ranta take addu'ar Allah ya kange su ya kare su daga sharrin sheɗan a zamantakewarsu. Ta koma kicin ta ƙarasa aikinta. Bayan ta gama zubawa a sabuwar kularsa, zuciyarta cike fal da farin ciki. Wai yau ita ce ta yi wa mijinta abinci za ta kai mishi? Haka ta jera komai akan dining table sannan ta koma bedroom ɗin. Ta ga har ya idar yana riƙe da waya, hankalin shi na kanta. Ta yi tsaye bakin ƙofar tare da jingina ta ɗan coge ƙafarta ta dama, tare da harɗa hannayenta a ƙirji ta zuba mishi ido. Ya ɗago kai ya kalle ta cikin mamaki. Ya yi murmushi tare da ajiye wayar. Dama yana kishingiɗe ai sai ya zauna sosai. A wannan karan mamakin shi ya ƙaru. Gani yake kamar ba Habibtin shi ba. Da a ce za ta juya baya ba zai ce ita ce ba. Bata ce uffan ba sai zuba mishi ido kawai da take tun sanda ta shigo. So take sai ya fara magana. Ya kawar da kanshi gefe yana dariya sannan ya sake kallon ta ya ce, "Wai ke ce haka Habibti na?" Ta sauke ajiyar zuciya tare da gyara tsayuwa ta ce, "Ai na ɗauka azumin magana kake." Ya yi murmushi tare da tasowa ya nufo ta. Kafin ya ƙaraso wajenta ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Ya yi tsaye cak, ta ɗan yi taku ɗaya biyu sannan ta juya ta sake juyawa. Ta kalle shi ta ce, "Maki nawa ka bani?" ta faɗa tana ɗaga mishi gira da sigar tambaya. Ya yi murmushi yana mamakin kwarkwancewar Habibtin tashi. Wai dama haka take? Ta katse mishi tunani da cewa, "Malam, tambayar ka fa nake." Ya ce, "Allah Habibti na, 1000 bisa 1000, don wannan ya fi 100 bisa 100. Yin amfani da 100 bisa 100 ga wannan kyakkyawar halittar to kamar an tauye ta ne." Ta ce, "Allah ban son tsokana sadaukina." Ya ce, "Da gaske nake fa." Ta yi farar da idonta ta ce, "To na ji." Kuma har cikin ranta ta ji daɗin yabon da ya mata. Ta ƙaraso gun shi tare da kamo hannun shi ta ce, "Mu je mu ci abinci. Yau dai ka ji yanda matarka ta iya girki. A gida idan na yi na kawo ma cewa kake ba ni na yi ba, momi ce. To ka ci ka ji sai ka tabbatar."
Ta koma ɗaya ɓangaren ta zauna tana fuskantar shi, ta ga ai bai zauna ba. Ta kalle shi ta ce, "Zauna mana sadauki na." Ya ce, "Habibti na, ban son mu saba cin abinci a dining table haka. Na fi son mu zauna a ƙasa yafi." Ta tashi tare da tafa hannuwa ta ce, "Da kyau sadaukina, ashe ra'ayinmu ɗaya. Ni dama san ban son zama a dining table, su Momi ke matsa min da wannan matsolan yayan nawa." Ta faɗa tare da ɗan ɓata fuska, sai kuma ta saki fuska ta ce, "Oya zauna sadaukina." Yanda ya ga tana ta ɗoki a kan shi abin na bashi mamaki. Tambayar kanshi yake, wai duk wannan ɗokin na meye? Gaba ɗaya habibtin shi ta sauya ta koma wata 'yar love. Suka zauna suna cin abinci yana ta zuba mata santi. A ƙarshe ta ƙare akan cinyar wai ya bata a baki. Shi wannan al'amarin mamaki yake bashi. Wai ashe akwai Hausawa masu soyayyar 'yan Indiya haka? Yake tambayar kanshi. Ya biye mata suka yi ta kwasar girki suna dariya da jin daɗi. Ya ji daɗin tuwon seman da ta musu da miyar agushi. Ta sauka akan cinyar tashi don ta san tabbas tana da ɗan nauyi. Kada cinyar tasa ta yi dayi. Suna gama cin abincin aka kira sallar isha'i. Ta tattara kayan ta kai kicin, shi kuma ya yi alwala ya tafi masallaci. Har ya fita kuma ya dawo. Ta kalle shi da sigar tambaya ya ce, "Na manta in faɗa miki cewa ina son ki, saboda haka ina son ki." Sai kawai ya juya. To mai sauraro, mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.